Akwai wani hadisi na Hausawa, har yau ban san inda wannan hadisin yake, ban san littafin da wannan hadisin yake ba. Haka kawai wasu suka zauna suka kwantara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wai Annabi ya ce in talauci ya ishe ka, ka ƙara aure. Wallahi har yau ban san littafin da wannan hadisin yake ba. Ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, kage ne kawai. Shi yasa kaga ana ta haihuwan waɗanda ga sunan su ba aljanu ba, su ba shaidanu ba. Wallahi yan ba abin dariya ba ne, musiba ne.
Ingancin hadisin nan wanda aka ce manzo Allah ya faɗa, wai idan mutum yana da mata haka, wai talauci mara yawa, wai kara aure.
E, wannan riwayan akwai najiran nan, wannan malamin na Zaria yana cewa an yi ma annabi ƙarya, an ƙirƙire mai riwaya wadda ba ta da asili an faɗa. Wadda na sani na ɗan yi comment ɗin shi cewa a'a, kai ne baka santa ba, akwai ta. Kuma da gaske da yawa har 'yan Shi'a da yawa na ji suna cewa wai babu riwayat, ba gaskiya ba ne, akwai riwayan.
Masha Allah.
Akwai riwayan, na gani a comment a wannan mutumin da na ɗan yi tsokaci, da yake ni bana son yin rubutu. An yi taimin tahaddi in kawo wurin da zagi da komi, na ga sun yi ta yi ƙarƙashin bayanin. To amma da yake ni ban cika son rubuce-rubuce ba, sai na ƙyale su. Amma na ji yadda yana matsan idanuwa yana ƙaryata cewa wai amma annabi ƙarya ne, ba haka ba ne. Ya kamata ya san in baka san abu ba a fagen ilimi, to ka daina cewa ba shi wai dan baka gani ba. Wannan shine babban haɗarin da muke fama da shi. Kuna tare da ni?
Eh, maza da kai malam, tare.
To da yake irin wannan bugun ke hannuna a cikin Furu'un min al-Kafi. Kana jina, a ƙarƙashin riwaya ta 9419, a babun anna tazawija yazidu fi rizq, babe na lalle aure na ƙara arziki. Yace iddatun min ashabina an Ahmad bin Abi Abdullah an Abi Abdullah al-Jamurani an Hasan bin Ali bin Abi Hamza an al-Mu'min an Ishaq bin Ammar qala qultu li Abi Abdullah, ya ce na ce ma baban Abdullah alaihi salam, alhadisu allazi yarwihi nasu, hadisin da mutane ke ruwaitowa, haƙƙun gaskiya ne, anna rajulan, cewa wani namiji, atan nabiya, ya je ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wali fashaka ilayhi alhajata, ya kai ma annabi ƙaran buƙata, fa amarahu bitazawiji, sai annabi ya umurta yayi aure, fa fa'ala, sai ya aikata. Summa atahu, wannan mutum ya sake zuwa, fashaka ilayhi alhajata, ya ƙara kawo wa annabi ƙaran buƙata, ma'ana rayuwa yayi zafi, fa amarahu bitazawiji, ya umurta ya ƙara aure, hatta amarahu salasa maratin, har annabi umarta so uku. Fa qala Abu Abdullah alayhi salam, sai Imam Jafar Sadiq ya ce na'am, huwa haqqun, wannan riwayan gaskiya ne. Summa qala arrizqu ma'an nisa'i wal iyal, arziki yana tare da mata da iyali. Kana fahimta malam? Ka ji nassin riwayan, ga hadisin, ka ji shi karara.
Eh, hakika kamar.
Da haka na shaji haƙƙin Shi'a wasu na sukan riwayan, suna cewa babu ta, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
A ba su karanta a mazan ɗinta ba ne. Babban mushkilan da muke fama da shi shine da yawa da yawa mutanen mu waɗansu ba su san me ma ke cikin turasu ɗinsu ba.
Gaskiya ne malam.
Abinda riwayan ke nufi shine gar ka ji tsoron yin aure dan talauci, domin dama gudan da gare ka ba ka ci ba. Wahamin da muke ɗauka wai wanda ya riƙe mata guda ƙyanƙyanƙyan kamar inyamuri, sai ya ɗauka cewa wai dan wai yayi wata dubara ta economy wanda zai sa wai ya samu tattalin arziki ko ya bunƙasa. Ba haka ba ne. Mantawa ne da Allah. Da kai da ita duk arzikin ku na ga Allah, da ɗiyan da ka aifa arzikin ku na ga Allah. Abinda riwayan ke nufi, ta zo ne a babu tazwiji yazidu fi rizqi, ma'ana aure na ƙara arziki.
Masha Allah.
Kenan kuma ba riwaya guda bace, akwai wata, amma wannan ta isa.
Malam, tambaya da
Wanda ke buƙata ya koma a cikin me Furu'un min al-Kafi. In ka zo a Furu'un min al-Kafi Wajajen babe na anna tazwija yazidu fi rizq. In ka zo hadisi mai nomba 9419, zaka lokacin da ji wannan alƙali Salihu Zaria yana maganan cewa an yi ma annabi ƙarya, na ce eh to, tunda ba layi ne riwayan ya zo ba kai tsaye, amma bai dace ba mutum ya dinga cewa babu abu dan bai gane ba. Dan baka ga ba sai ka ce babu shi, wannan ba dalili ba ne, ba ɗabi'a ne ba ta wanda suka san ilimi ko da abin da bai baka gani ba, domin ita ilimin nan yana da yawa, yana da yawa. Ban gani ba ko ban sani ba, ba shi ke nuna babu ba. A'a, kai bincikenka da saninka bai kai wurin ba ne.